Manzo Allah ba wani annabi. Yanzu sai a kira ka mai ganganci. Amma inda a shekara annabi da kace Allah ya saka zama annabi, ai baka saba Allah. Don da sauran annabawa a baya, amma tun da ya zo to shi ke da ladabi ya ba da. To a nan in ka roƙi Allah abin da baka san ba a roƙe shi ba, ai baka saba Allah ba. Ko ba haka ba? To in shi ya roƙi Allah cewa ya roƙe shi, ai Allah ma ya ga masa la tas'alanni ma laysa laka bihi ilm. Kakkai tambaya akan abin da baka sani, sai ce Allah ka gafarta mu. Ina neman tsari daga wurinka kan in tambaye ka ma laysa li bihi ilm. Abin da ba san shi ba. Wa illa in baka gafarta, ina roƙonka ka gafarta mu. To malam ya ce wannan ba duk ba laifi ba zunubai ba ne da za tun sai wani mana a gaba.
وقال عن إبراهيم.
Ya kuma faɗa akan magana Annabi Ibrahim.
نعم، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Yawmaddin, wanda nake fatan ya gafarta min laifuffuka na ranar da yake kama mutane da laifuffuka.
نعم.
Wai Annabi Ibrahim da kanshi ya faɗi ya saba ma Allah, to ya wani zai ce ba saban Allah ba ne?
نعم، وقوله عن موسى تبت إليك.
Da kuma faɗin Annabi Musa, ai ya ce Allah tubtu ilayka lokacin da Annabi Musa rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Fa ba ta jalla rabbuhu jabal ja'alahu dakkan fa harra Musa sayyan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka. Na tuba. To yanzu don Allah ɗan uwa bari mu zo a nan ko na magana ne daga ya ce Allah ya gafarta masa, ai Allah ya gwada mashi ya gan shi, shi ya ga yadda Allah yake da kansa. Allah ya ce masa ba za ka iya gani na ba, amma ga dutse can zan yi tajalli a kai, kalli dutsen. In dutsen nan ya tsaya ka gan shi dan bayan nan da wani lokaci, to ni ma za ka gani. To fa da ba ta jalla rabbuhu jabal ja'alahu dakka wa harra Musa sai da Allah ya tajalli dutse ya tarwatse. Abinda hikimar wannan ta wurin zuciyar ɗan adam dutse ya fi shi tauri. Saboda haka dutse bai iya ɗaukar Allah ba, to balle ɗan adam. Amma ai kakka manta akwai hadisin kursi da manzon Allah ke cewa Allah ya ce da sammai da ƙasai da al'arshi da kursi ba su iya ɗauka shi, amma zuciyar ɗan adam mumini na iya ɗaukar shi. Ta na magana al'arshi, hadisin kursi ne, sama da ƙasa da kursi da al'arshi ba za su iya ɗaukar Allah ba, amma zuciyar mumini na iya ɗaukarsa. Wannan ba. To saboda haka da Allah ya tajalli akan dutse ya tarwatse, Annabi Musa ya suma da ya farfaro sai ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, na tuba. Yanzu laifin da ya saba ma Allah, ai bai saba ma Allah, to me yasa ya ce tutu? Don ka gane shiga da fita da sarƙa na kalmar larabci ba komai za ka ɗauke shi ka ce yadda yake haka yake ba ne, ba haka yake ba ne. Sai ya ce mene?
نعم، وقوله.
Da kuma faɗinsa.
نعم، ولقد فتنا سليمان.
Allah ya ce laqad fatanna Sulaiman, mun jarabci Annabi Sulaiman. Wannan shine hujja na 19, shine hujja na ƙarshe da malam ya kawo wanda zai koma ya warware su.
نعم.
Daga kan cewa niyyar da tana da Allah ma ta kaddama nan, ayoyi ne guda 19 malam ya kawo su, wanda ya kawo wani bai ƙarasa ba, wani kuma ya ƙarasa, duka da haka. To 19 da zai shiga wato warware su ila ma ashba hazihi zawahir, abin da yayi kama da waɗannan wato ma'anarsu ke a ma'anarsu haka suke, amma ba haka suke ba.
إلى ما أشبه هذه الزواهر. نعم.
Kaga a nan lokacin zai fara sai ce ba amma ihtijaju bi qawlihi ne ga fara da Allah ba shi aka fara ba.
وأما احتجاجهم بقوله.
To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya bani muwafaqa, Allah ya gafarta mana kurakuran mu da laifukan mu, Allah ya ya fi mana wato munanan ayyukan mu, sa mu cikin bayan da ake iya tawa a wannan wata.
آمين. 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 آمين.
Allah ya saka mu da kadini da alkhairi da musu gafara da rahama da suka gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya.
آمين. آمين.
Mun nisa wannan wata mai albarka, Allah ya sa mu cikin wannan rasu da ƙarshen sa da alkhairi da farin ciki da sa'ada da lahira.
آمين.
Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya azurta mu koyi da shi, Allah ya azurta mu koyi da shi, ya ba mana asirin mu duniya da lahira da shi.
آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana aminci a ƙasar mu don albarka manzo Allah, ya kawo mana addinin musulunci lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali don albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi uku, Ayatul Kursi ɗaya.
آمين. Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku, Ayatul Kursi kafa ɗaya. Amin.
اللهم إنا نسألك العافية والعافية والشكر واعف
آمين. آمين.